Shekaran jiya mun ɗan yi maganan tsaro a gefe, wasu 'yan iska matsiyata suna cewa wai sulhun da muka zo muna yi wai yana daga cikin abin da ya ɓata abubuwa. Ai wani na faɗa mai, na ce to in abin da muka yi ba daidai ba ne, ku sai ku zo ku gyara ba daidai ba, sannan sai ku zo ku kawo abin da ya fi namu. Ai haka ake yi. Tun daga lokacin da muka tsaya muka yi abin da za a yi, dan Allah a faɗa mana waye ya zo ya yi daidai da abin da muka yi ko sama da abin da aka yi? Eh, shi yasa mutanen yankin nan, ina rantsi maka da Allah, in dai akan wannan munafuncin za a tafi a haka, to duk sanda arewa ta fita daga wani bala'in, sai ta shiga bala'in da yafi wanda ta fita. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Sannan mutane ba za su tuba ba, sa jin tsoron Allah. Baka taɓa ɗauko alheri ba, al'umman nan na cikin matsala, kana so ka cire ta, face sai sun mai da kai kai ne abokan gabansu. Yanzu ku ɗauki for example, yanzu shekara ta 2023, kusan arewacin Najeriya nan muka zagaye, ko shaida ne a majalisoshin mu gurin karatu, babu jihar da ba mu je ba muka ce mutanen nan kar ku zaɓe su, in kun zaɓe su ga abin da muke hasashen zai faru. Ita dai wannan al'ummar tamu ta arewa, a lokacin da muke cewa mutane kar ku yi, a lokacin suke zagin mu suna cewa kuɗi aka bamu. Eh, wasu ma suka ce ƙabilanci ake yi, wasu ma suka ce a ai ba za a ba yadda za a yi a haɗa musulmi biyu da musulmi ɗaya. Haka aka yi. To yanzu ba gashi nan ba yanzu. Abin baƙin ciki sai kaga haɗin social media mai yanzu wasu ba sa rarrabewa. In kana magana, sai kana magana, sai wani ya ce wai ai malam ku kuka ce. Shi da yake baƙin azzalimi ne, baƙin jahili ne, wai duk fafutukar da aka yi aka zagaye jihohi goma sha kusan tara, wai bai ma san da kuke cewa ka a zaɓi mutanen nan ba. In an tashi sai ya haɗa, sai muku kuɗin goro duka, sai ce ai hadda kai. Saboda ɗabi'ar mutanen yankin nan ɗabi'a ce ta yaɗa sharri, ba yaɗa alheri ba. Sannan muka ce kakkuyi, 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 mutane suka dinga cewa ai kuɗi aka ba mu, ai tun da waziri ne lokacin mun ɗauko, ai an san kowa waziri da Lailatul Qadr ne, duk wanda kaga yana tallan waziri kuɗi aka ba su, kaza kaza. Haka mutane aka yi. Na rantsi da Allah, shi yasa ba mu taɓa tsayawa a matsayi ba muka ce mutane su yi kaza aka ƙi, Allah ya wulaƙanta mu. Kuma ko yanzu muka tsaya a matsayi muka ce ga abin da za mutane suka ce a'a, su jira. Yasa in ana wannan munafuncin a yankin nan ko a ƙasar nan a haka, na rantsi da girman Allah, ka je ka aji, billahi lazi babu ranar da arewa za ta fita daga cikin masifa. To wanda duk yake ganin mun kawo matsala, to mun ce maka ce mun tsaya nan, ka tashi ka gyara abin da muka yi, sannan kai abin da ya fi namu. Ka ɗauki for example sanda muka yi aikin nan, gurare ne za mu je mu samu al'umma an watse ta, mu dawo da ita gidajenta. An hana ta noma, ta dawo ta yi mai noma. An hana ta kasuwanci, ta dawo ta yi mai kasuwanci. An hana ta kaza, ta dawo ta yi. Mutum nawa wanda ba za mu ƙirga ba wanda muka samu cikin bala'i hannun mutanen nan muka karɓo su? Yanzu wannan sojan yanzu janar ne na soja. Eh, inda lokacin da kwamitin muke aiki ne, da sanda za mu tashi kwamitin nan namu ya zagaya ya je karɓo matan nan da mijinta, mutane na zaune ba su sani ba. Amma duk matsiyatan nan yanzu da ke surutun banza, surutun kawai suke fa yanzu, ba wanda ya san yanzu shi wannan ya za'i da shi. Kuma in banda mutanen mu dabbobi ne, tumakai ne. Dan Allah, duk yadda kake neman mafita, kake son a kawo ƙarshen matsalar nan, yanzu in akwai wanda isa a cikin ku, dan Allah gobe ya sa full uniform na soja, ya kawo bindiga soja ya rataya yawo a gari. Kai dai ka san abin da zai sa soja ka ga yana kallon janar ɗan uwan shi soja a hannu, shi kuma yana roƙon abu hanyar da za a yi a tattauna. Ba su tashi sun yi yaƙi ba, sun je sun karɓo shi. Kai dan Allah, in ba dabba ba ne, jaki ne kai, tinkiya ne kai, kai duk yadda suke son ka suna son ka yadda suke son wancan? To ba su yaƙi ba dan karɓo wancan.
Sai ka ce wai sai an yi yaƙi don kawo ƙarshen matsalar ku, saboda kawai mutane sun zama dabbobi, ba su san abin da suke yi ba. Eh, sanda za mu iya yin abu, mun tashi mun bi hanyoyin da za mu bi don a kawo mutane sauƙi. Wasu sun tashi sun ce to shikenan, aka zo aka yi ta zagi, aka yi ta abin da za a yi, aka yi ta abin da za a yi. To sai muka ce mun bari. Duk wanda ke ganin cewa ai abin da muka yi ma matsala muka kawo, sai ya tashi. Kuma wani abin, malam, mutanen mu in suka tashi har da hasada. For example ɗin da zan baku yanzu, lokacin da yanzu Matawalle yana ƙaramin ministan tsaro, Badaru yana babban ministan tsaro, akwai wanda suka tashi suka yi ta suka su cewa ai dan me za a ɗora su ministocin tsaro, ai ko ɗan su kawun ba wanda ya a cikin su. Ba haka aka ce ba? Akwai ma waɗanda suka ce lokacin shi Matawalle a cire shi daga ministan tsaro, ƙarami bai da amfani. Sai aka ja ka ɗauko Janar Christopher Musa, ana ganin janar na soja. Dan girman Allah ka duba social media da kyau ka gani. Al'ummar mu lala, daga sanda aka ɗauko shi aka ce an ɗora shi shine ministan tsaro zuwa yanzu, dan Allah me ya canza? To yadda suke fitowa suna magana akan mutanen mu, kaga suna fitowa suna attacking din Janar Christopher Musa haka, duk ɗan iska sun ja baki, kowa ya shiru. In naku ne, kowa na da bakin magana, amma in ba naku bane ko ba ɗan nan yankin bane, kowa sai koma yi ne sai ya shiru. Haka ba mutane suke yi ba. To mun ce mun tsaya nan. Na faɗa na ce a aikin hajjin nan da na tafi na bana, a iyakar fa na haɗu da jami'in tsaro, an kama mai ɗan uwa, yana roƙo, yana cewa dan Allah ga ɗan uwan shi a hannun mu, taimaka inda hanyar da za a bi a karɓo shi. To duk yadda kai yake son ka, kana mutumin gari, dan Allah yana son ka sama da yadda yake son ɗan uwansa? To sai bai iya tashi ya ji ya karɓuwa ba. Ɗan uwan shi yana hannu, yana roƙo a bi hanyoyin da za a bi a karɓo shi. Wai kai da ba ɗan uwan shi ba, kai kake tsammanin wai zai tashi yaƙi wai saboda kare ka da kawo ƙarshen matsalar nan? Haka ba mutane suke ba. Wallahi ina rantse muku da Allah, in dai wannan munafunci shi za a ci gaba da yi a haka, wallahi sanda duk mutane suka fita daga wani bala'in, to sai sun fada bala'in da ya fi bala'in da ake ciki yanzu. Wannan kidnapping din da aka yi a Oro, a yanzu matan nan daga baya ta yi bayani cewa su waɗanda suka je suka yi kidnapping din, na farko dai ba al'umman nan yankin bari. Mutum shida da 'yan sanda suka saki sunayensu a matsayin informer, da sunayensu babu wani wanda ko sunansa yake da alaƙa da nan yankin. Yanzu me suka ce? Cewa suka yi ba kuɗi suke buƙata ba, ko maganin implementing ɗin shari'ar musulunci ba gaskiya ba ne. Wasu mutanen su suke buƙatar an kama sai an yi wa sai an saki. Haka suke bara. Yau duk rigimar da ake tsakanin Isra'ila da Falastinu, dala ana musanya fursunonin yaƙi ko ba yi? Duk yadda aka ɗauki shekara 70 da wani abu ana yaƙin nan, in dama ta samu ana zauna a discussion, a tattauna, a tsagaita wuta, ko ba a yi? To sai kunan an ce a'a, mutane sun ce ai altafau Allah ya kashe su, ba haka ba. Yake nan a tafi a haka. Yasa na faɗa nake cewa in kana ɗalibin karatu, to ka fara duba kanka, kai ka zama kai ne arewa. Allah ji kan Malam Albani ne ce to arewa uwa ta ce da nan zauna in ɓata lokaci yanzu a kanta. Ai ba Sardauna bane ya dawo duniya da zan zo ina ta discussion akan arewa. Munafunci da san zuciya da ƙin Allah da hassada ta yi yawa, musamman waɗanda suke ɗaliban karatu. Ka fara duba maslahar kanka. Kana da mata, kana da 'ya'ya waɗanda Allah ya fara ɗora musu nauyin ka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Kai ka lizumci kanka, duk wanda zai shiga bala'i ya shiga, inda kai baka shiga ba. Shine matakin farko. Yawa, in baka shiga ba, to wanda ya shiga, inda yadda za ka yi taimaka mai ya fita, in ba yadda za ka yi. Amma wannan al'ummar da tsarinta, kamar yadda na faɗa, ka yi alheri kaso 95, kai kuskure ɗaya, su dawo babu ruwansu da alherin 99. Wannan kuskuren ƙwaya ɗin shi suka makale, kuma ka ce wai za ka ci gaba da ɓata lokacinka a kanta, ka zo saboda su ka shiga bala'i, gobe kowa ya watse. Wala in ka san abin da kake, to ka kama. Yasa maganan zaɓe yanzu ba za mu ci ku zaɓi kowa ba ko ku zaɓi wani yanzu. A duk wanda ku ga dama ku je ku zaɓi shi, shikenan kawai. Ko ba shikenan ba?
Duk wanda ka ga dama yanzu, in ma ka ga dama ka kai zaɓen, ko ba shi kenan ba? Najeriyan ana nan. Abin da ya kawo maganan Khandak ne, bari mu ja karatu. To Khandak, Allah madaukakin sarki dama da ya faɗa wa sahabbai cewa la nabluwannakum bi shay'in, sai na jarabce ku da wani abu, sai ya ce min khawfi, na tsoro. Allah ka raba mu da tsoro. Abubuwa dama kamar yadda Hatim Asam ya faɗa cewa ba ka sanin ni'ima ne sai kisi ya faru, cewa zaman lafiya arziki ne, ba ka sani sai Allah ya jarrabe ku da tsoro. Kaje guraren da ake tashin hankalin nan, in ka cire cikin gari wasu gurare da ake zaune lafiya. Shi yasa za ka ga Annabi Ibrahim da ya tashi yin addu'a, sai ya roƙi zaman lafiya a ayoyi guda biyu, sai ya roƙi arziki ɗaya. Cewa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan, sai ce warzuqu ahlahu min as-samarati. Yace wa idh qala Ibrahim rabbi ja'al hadha albalada aminan, babu warzuqu ahlahu min as-samarati. Dan me? Dan a nuna maka wallahi arzikin zaman lafiya a ƙasa yana gaba da arziki na dukiya. Wannan yasa ya roƙi arziki guda nawa? Ɗaya. Sannan ya roƙi zaman lafiya sau nawa? Sau biyu. To yana cikin dalilin da yasa kaga ita kanta garin Makka, Allah ya ce wa su Qurayshawan falyabudu rabb hadal baiti, ku bauta wa ubangijin wannan ɗakin, allazi at'amahum min ju'in, wanda ya amintar da ku daga tsoro, sannan ya ciyar da ku daga yunwa. Saboda ababe ne guda biyu. In Allah ya kawo hanya da za ku ci abinci, in ba a amintar da ku daga tsoro ba, babu security, har yanzu akwai matsala. Shi yasa inda ake zuwa aikin hajjin nan, kaga Allah madaukakin sarki ya ta faɗa musu cewa awalam yarau anna ja'alna haraman aminan, ashe ba mu muka sanya harami ya zama guri ne wanda yake amintacce ba? Allah ya ce wa man dakalahu kana mai, duk wanda ya shiga gurin yana da aminci. Yanzu aikin hajjin nan da ake zuwa a je a yi umara akai akai, kai kana ganin ba dan Allah ya samar wa gurin aminci ba, in irin nan ne da ake kidnapping ɗin nan, eh, waye zai je? Kaga ba wanda zai je. Me yasa mutum yake zuwa ibada ya je hankalinsa ya dawo? Saboda wannan amincin da Allah ya faɗa cewa akwai shi. Wannan shine abin da aka rasa.